Ranar Maulidi ko lokacin haihuwar Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, mahimmancin bai da iyaka. Wato duk waɗanda suka yi maulidi, na farko dai sun yi koyi da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da jama'a gidansa tsarkaka. Domin Annabi shi ya fara girmama lokacin da aka haife shi. Saboda hadisin Abu Qatada wanda Muslim ya rawaita, an tambayi Annabi game da azumi da yake yi ranar Litinin. Sai ya ce fihi wulidtu wa fihi unzila alayya, wato a ranar Litinin aka haife ni, kuma a cikin Litinin ne aka fara saukan min da wahayi. Ma'ana yana nufin ranar Litinin 22 ga watan Disamba miladiya 609 aka saukar da ayoyin nan guda biyar na suratul na Ikra bismi rabbikal suratul Alaq. Sannan yin maulidin Annabi, tsira da mace Allah su tabbata a gare shi, duk wanda ya yi koyi da Annabi, domin Annabi ne ya fara kamar yadda na faɗa. Sannan kuma maulidin yana jawo rahamar Ubangiji ta sauka a duk inda aka yi, domin an yi maulidin Annabi sai an ambaci Annabi. To shi kuwa Sufyan ibn Uyayna, wani daga cikin manyan malaman tabi'u tabi'ina, wanda saboda iliminsa ya karantar da Imamu Shafi'i, ya karantar da Ahmad ibn Hanbal, yake cewa inda zikirin salihina tanzilur rahama, wato a wurin da lokacin da ake ambata bayan Allah na ƙwarai, rahama tana sauka. To kaga bawan Allah ma wanda ba ma annabi ba ne, ballantana manzo Allah, tsira da mace Allah su tabbata gare shi, Sufyan ibn Uyayna ya ce in an ambace shi rahama za ta sauka. To menene tunaninka gan an ambaci manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi? Sannan maulidi kuma yana nuna soyayyar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, saboda sai kana son bawan Allah ne zaka shirya wani abu domin shi. Sannan kuma yin maulidi nuna girmamawa ne ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sannan kuma maulidi wato nuna godiya ne ga Allah akan wannan ni'ima da ya ba mu, wacce ta fi kowace ni'ima ni'ima, wato shine samuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan kuma bayan haka maulidi yana bayar da dama a faɗi halayen Annabi domin bayan Allah su ji su koyi da shi. Wato abin da ya kamata a yi shine dukkan abin da shari'a ta yadda aikata a iya yin sa domin nuna murnar zagayewar lokacin da aka samu Annabi. Kan misali, a iya yin azumi, a iya yin taro domin a karanta a mutane rayuwar Annabi, a faɗi mu'jizozinsa, a faɗi wasu daga cikin darajojin da Allah ya masa domin zuciya ta ji ta ƙara sansa. A kuma iya faɗin halayen Annabi domin a ji yadda ya tafiyar da rayuwarsa, a koyi da shi. Sannan a iya zuwa asibitoci a ziyarci marasa lafiya, wanda bai da kuɗin magani a bashi, wanda bai da abinci a bashi, a gaya masa cewa an masa haka ne domin murnar zagayewar lokacin da aka samu Annabi. A je gidan yari a biya wa waɗanda an ɗaure su saboda ba za su iya biyan kuɗin tara ba, sai a biya musu tarar, a fitar da su daga cikin wannan ukuba. Sannan kuma a iya kai musu wasu abubuwa, sannan sadar da zumunci, sannan a iya tara mutane a yi karatun Alkur'ani. A taƙaice dai dukkan abin da shari'a ta yadda a yi, a iya yin sa domin nuna murnar zagayewar samuwar Annabi a lokacin maulidi. Amma shari'a ba ta yadda a yi abin da shari'a ba ta yadda a yi abin da shari'ar ba ta yadda a yi ba domin nuna murnar zagayewar lokacin da aka samu Annabi. Shari'a ba ta yadda ba. Kar a haɗu maza da mata a cakudu, sannan kar a riƙa yin shaye-shayen wasu abubuwa, kar a riƙa yin ihu ko a riƙa yin maganganun banza ko wasu ayyuka na banza. Shari'a ba ta yadda da haka ba.